Ubangiji maɗaukakin sarki ya juya akalar zance zuwa bayani akan aikin jahiliya. Daga cikin abin da jahilai suke yi a zamanin jahiliya kafin musulunci, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu mushrikai suna cikin yi, shine abubuwa na camfi, wanda wannan abun ya shafe su a can da ake magana a kansu, ya kuma shafe mu a yanzu, mutanen da suke camfi akan dabbobi ko mutane. Allah bai yarda da camfi ba. A ce in aka yi kaza to abu kaza zai zama kaza, ko a yanke wani abu a ce wannan abun yana nufin Allah baya so a yi kaza ko Allah yana son a yi kaza, ba tare da sa bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan maganar ba. Jama'a an fahimta? Akan wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ja'alallahu min bahiratin, Allah bai sanya wani abu ba wanda ake ce mata bahira. Bahira ɗin nan an cire, wato kalma ce fa'ila ce bi ma'ana maf'ula, kamar yadda Allah ya ce, kamar maganar zabiha, kaga mazbuha, kamar natiha. To shine Allah yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai sanya wata dabba ba ita bahira. Wa hiya naqatu allati tubharu udhunuha, ita ce dabba taguwa ta macen raƙumi wadda ake tsaga kunnenta. Ana yin haka ne idza waladat adadan min albutun, idan ta yi gwaninta ta hanyar haifar adadi mai yawa na raƙuma, waɗannan raƙuman suka zamo albarka ne daga ita wannan dabbar, ta yi arziki, ta zama uwar garki. To me zai sa ita kuma har yanzu bayan wannan alfarma da arziki da ta kawo kuma a ce ita ma za a yanka ta a ci? Me zai sa a ce za a riƙa hawanta? Me zai ta za a ce za a rinƙa lafta mata kaya? A'a, ta zama bahira, wato ta zama wadda za a tsaga kunnenta, duk wanda ya ganta ba zai bata wahala ba, ba zai hau kanta ba, ba za a yanka a ciki ba, ba za a yanka a ciki ba, saboda ta zama kyautar Allah kenan. An fahimta? Wala sa'ibatin, haka kuma Allah bai sanya wata dabba ba wai ita sa'iba. Wahiyan naqatul matrukatu lil asnam, ita ce taguwar da ake barinta saboda gumaka, sai a sadaukar da ita a ce wannan taguwar saboda ta daɗe ko saboda tana da kyau ko saboda dalili kaza da kaza ta zama na gumaka, ba za a ci ba, ba za a hau ba. An fahimci wannan ko? Ta zama sadaukarwa ga gumaka, haka za ta rayu har ta mutu, don haka ba za a taɓa taɓa ta ba. Ana yin wannan wa raƙuma a lokacin, kamar yadda yanzu kuma mutanen Indiya, 'yan addinin Hindus waɗanda suke bautar shanu, sun ɗauki shanu suna da wata daraja ta musamman da ya kamata a ce ba za a yanka a ci ba. To shine Allah ya ce irin wannan Allah bai san da shi ba. Jama'a an fahimta? Allah ce wal an'ama khalaqaha lakum, dukkan dabbobi da raƙuma da shanu da tumaki da awaki Allah ya halitta su ne don ku. Lakum fiha dif'un, da su ne kuke samun ɗumi idan an cire gashinsu, an cire fatar su, an yi muku riga da shi, ko an cire gashin su an yi saƙa da shi wanda za ku iya yin bargo. Lakum fiha dif'un wa manafi'u, suna da amfani gare ku na hawa kansu ko ɗora musu kaya. Wa minha ta'kulun, kuma ya halatta ku ta cin naman su. Dukkan dabbobi haka Allah ya ce abin da yasa ya halicce su. Don haka Allah bai san da wata dabba wai ita sa'iba wadda ba za a ci ba ko ba za a hau ba. Jama'a an gane? Wala wasilatin, kuma Allah bai san da wata dabba ba wai ita wasila. Wa hiya allati tattasilu wiladatuha bi untha ba'da untha, ita ce wadda take haifuwa, in ta haifu sai ta ƙara haifuwa, kuma tana ta haifuwan mata su ma sun haifu. Don haka ta yi ‘ya'ya, ta yi jikoki, tana ta haifuwan masu albarka. To tunda ita ce uwar garke, a'a, wannan ba za a yanka ba kuma ba za a ci ba, sai a ce wannan ta riga ta fanshi kanta, ba abin da za a mata. Ita ce wasila, Allah bai san da ita ba. Wala ham, kuma Allah bai san da wani daga cikin dabbobi ba raƙuma wanda yuhma zahruhu anir rukubi wal hamli, saboda za a tsare bayansa, shi yasa aka ce ham ko kuma alhami, wato wanda aka tsare bayansa.
Almuhma kenan, ko an gane ko almahmiyu, wanda aka tsare shi, aka katange shi, aka kare shi, ba za a hau ba, ba za a ci ba, saboda ya yi ƙoƙari ya zama fahal, ya zama gwarzon da ya yi ciki ma wannan ta haifi raƙuma, wannan ma, wannan ma, wannan ma, kai wannan a sanadiyarsa an samu raƙuma da yawa, to shi ya huta daga yanzu. Jama'a an gane? Allah kuma ya ce gwargwadon yadda ya yi ƙoƙari, gwargwadon yadda kama za ka yi ƙoƙari wajen aske shi, ka ci nama, ka ɗauki fatar, a ɗauki gashin, kai har ƙofaton ma yana da amfani. Shi Allah bai san da wani abu ba, wai shi wasilatin wala hamin wala sa'ibatin wala kuma bahira. An fahimta? Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, waɗanda suka kafirta ne suke ƙirƙirar ƙarya akan Allah, sai su ce wannan abun saboda Allah ne. Hadhihi an'amun, wato waɗannan dabbobin suna cewa khalisatul lidhukurina wa muharramun ala azwajina. Wannan dabbar sai dai maza kawai su hau, amma mata ba za su hau ba, ko kuma maza ne kawai za su ci, mata ba za su ci ba, ko kuma za su ce wato wa an'amun hurrimat zuhuruha, waɗansu an haramta ba za a hau su ba, an gane ko, waɗansu kuma ba za a ci kitsen su ba, waɗansu ba za a ci kaza ba. Waɗannan dukkan su Allah bai san da shi ba, su suka yi da kansu. Iftarau ala Allah al-kadhib, sun ƙirƙiri ƙarya ne suka jingina wa Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, kuma mahaukata ne ma, ba su da hankali. Saboda yanzu Allah ne yake jira sai kai ne zaka gane a madadinsa ya kamata a hana dabba kaza kar a ci. Qul a antum a'lamu amillah, da kai da Allah wa yafi ilimi? Duk wanda yake gani zai yi abu a madadin Allah har ya ce Allah haka yake so, wannan mahaukaci ne ai. Wa aktharuhum la yaqilun, ba su da hankali, ba su san yaya ake gane gaskiya da ƙarya ba, yaya ake gane daidai da ba daidai ba, yaya ake yin wasa da mutum a ce a madadin wani za mu ajiye masa wannan kuɗin. Kaga ɗan adam kenan. Sai su kwatanta Allah ma ka sai a ce Allah an ajiye masa wannan raƙumin. Wannan ai rashin hankali ne in ka kwatanta Allah da sauran halittu. Jama'a an fahimta? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, inda za a ce musu ku zo ku taho izuwa ga abin da Allah ya saukar, ku taho izuwa ga abin da yake wurin manzon Allah domin ku samu shiriya. Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai ka ji suna cewa abin da muka samu iyayenmu a kai ya ishe mu, mu kan ba mu buƙatar na Allah, ba mu buƙatar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai iyayenmu sun daɗe suna yi, gado ne, abu ne na gargajiya, kaka da kakanni suna yi, ka ce kuma Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda ya faɗi irin wannan a yanzu shi ma ya yi daidai da wancan. Duk wanda ya ga wani abu na gargajiya wanda ya samu iyaye da kakannu suna yi kuma ya saba, an ce masa ta'alau ila ma anzalallah, gashi a alqur'ani ba haka ba ne, wa ilar rasul, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi ya saba da hakan, shi kuma sai ya ce ma wajadna alaihi aba'ana, ai wannan abu ne na gargajiya, ai muna raya al'adun gargajiya ne, iyayenmu muke raya legacy da suka bar mana, iyaye da kakannu da haka muke tunawa da su, muna tunawa da mazan jiya. Irin waɗannan maganganu maganganu ne na jahiliya. Jama'a an fahimta? Duk abin da ya zo a gargajiya, ko ya yi alaƙa da aƙida, ko ya yi alaƙa da suluk na ɗabi'un mutane, ko ya yi alaƙa da shari'a, sai ya zama na cewa wannan abun ya ci karo da abin da Allah ya ce, ko ya ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan abun a bar shi, a yi nesa da shi, a ɗauki na Allah, a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya ƙi yin haka, to ya zama ya ɗauki halin jahiliya, ko da bai yarda ba yana da ɗabi'un jahiliya. Dama waɗancan an kira su 'yan jahiliya ba don su suka sa wa kansu sunan ba, don haka kai ma an kai haka ka zama ɗan jahiliya ko baka yarda ba.